Mu an yanke mana 7.5 billion aka cire ma Kaduna saboda bashin da ake bin mu. Saboda haka ba za mu iya biyan albashi ba sai mun ci bashi. Kuma wannan kuɗi da aka cire mana, na je gaban shugaban ƙasa na yi kuka. Ya ce mun wannan bashi na miliyan 556 na dala ba bashi ba ne na gwamnatin jihar Kaduna, bashi ne na World Bank. Ba zai iya yin komai a cikin wannan magana ba, amma zai ga abin da zai yi dan taimaka mana. Saboda haka kuɗin da ya zo mana 3.6 billion, albashinmu a jihar Kaduna is 5.2 billion. Min sai mun samu biliyan 2 za mu cika mu biya albashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, na tambaya wannan kuɗin da aka yanke mana wannan watan ne kaɗai? Aka ce a'a, za a iya yin shekara 6 na yanke kuɗin nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, saboda dala ta tashi, saboda haka za mu biya kuɗin nan sau uku ne. Da lokacin da aka ci bashi nan dala na 460, yau official na dala is 1300. Saboda haka za mu biya sau uku. Sau uku shine ya kama duk wata a yanke mana biliyan 7.5, a dawo mana da biliyan 3. Saboda haka amma wasu jihohi can kamar su Borno, bashin da ake bin su gaba ɗaya dala miliyan 20 ne kawai. Katsina ana bin su bashi bai wuce dala miliyan 100 ba. Mu kuma an bashi mu yayi su mu kaɗai muka fi kowa sai Lagos State. Saboda haka an yanke mana kuɗi kuma, amma duk da haka, kamar da na faɗi, shugaban ƙasa ya nuna min cewa zai taimaka, amma ba wai ya je ya ce a bashin nan kan mu biya ba, sai mun biya bashi. Zai taimaka mana ya ga yadda zai ya dan mana ɗan wasu hanyoyi. Ban san hanyoyin ba har yanzu tukuna. Kuma in Allah da yau da daddare zan koma wurin shi in sake mishi kuka. Amma kuma wasu gwamnoni ma abokana sun nuna haɗin kai, za su taimake ni domin su yi mishi magana a taimaki Kaduna su ma kansu. Saboda haka gwamnonin ma abokana ba su nuna cewa me yasa za a taimake ni ba, sun ce za su taimake ni a taimake ni domin sun san halin da muke ciki. To a ƙarshe abin da zan ce, ai ma kwamishinoni godiya. Da muka zo albashin da ake ba su yanzu ya ragu sosai, domin daga farko ma na cire musu kusan 800,000, na cire musu zuwa sama, domin da na zo akwai performance bonus da ake ba commissioners, amma na ce su yi haƙuri a cire wannan kuɗi. So daga kowane commissioner da ke a wurin da SSG da head of service, dukkansu sun yi ƙoƙari an cire musu kuɗaɗe. Yanzu albashinsu ya zama ɗan kaɗan. Na cire musu performance bonus wanda ya kusa miliyan 1, na cire musu, kuma sun yadda su a musu godiya.